Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwana musulmi, ina yi muku fatan alkhairi kuma ina ƙara godiya ga Ubangiji da ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana. To alhamdulillah, insha Allahu yau za mu tattauna akan wata matsala wadda take addabar mutane ita ma a wannan lokacin, wadda ake kira da almaradul bankariyas, wato shine diabetes. Shi wannan diabetes, menene diabetes? Sannan kuma menene yake haifar da ainihin shi wannan diabetes ɗin? Sannan kuma shi diabetes ɗin nau'ika kala nawa ne? Abin da ya kamata mu fara sani kenan kafin mu tafi zuwa ga menene maganin ciwon sukari wanda mutum zai iya nema ya taimaka masa ko kuma ya bashi kariya. To alhamdulillahi, Ubangiji ya sanya wata halitta a cikin mutum wadda ake kiranta da saifar sinadarai a Hausa, wato albankariyas a Larabce, da Turanci kuma ita ce pancreas. Wannan halitta ta pancreas, Ubangiji ya sanya ta a jikin mutum, tana nan kusa da tumbin mutum, sannan kuma tana nan kamanninta shine kamar kitse-kitse, sannan kuma kalarta shine yellow, wato ruwan rawaya. To Ubangiji ya sanya abubuwa masu matuƙar amfani wanda jikin mutum ba zai iya taɓa yin rayuwa ba sai da su. Na farko dai, Ubangiji ya sanya wata halitta da ake kiranta da islet of Langerhans. Wannan halitta ita ce shugabar halittun da suke cikin wannan baiwa Allah da ake kira da saifar sinadarai. To a cikinta kuma Ubangiji ya ajiye waɗansu tubalan halitta guda huɗu wanda suke da matuƙar amfani. Na farko akwai tubalin halitta wanda ake kiransa da alpha cell. Wannan tubalin halitta na alpha cell ana kiransa da kalliyatul alpha a Larabci. Shi yake ƙunshe da mai sinadarin glycogen, wato sinadarin ɗanyen sukari wanda kuma yake iya komawa glucose, wanda kuma yana wani percent, wani adadi yake ɗauke da shi wanda ake buƙata jikin mutum ya kasance da shi ta yadda ba zai iya yin yawa ba ko kuma ba zai iya yin kaɗan ba, har daga nan ma idan an samu haka matsala ta afku ko ya haifar wa ita wannan baiwa Allah rashin lafiya. Wannan tubalin halitta yana ɗauke da sinadarin sukari wanda yake ya kai adadin 72 zuwa 75% a jikin mutum. Sannan akwai ɗan uwansa wanda yake shine na biyu, wanda shine sinadarin halitta wanda yake ɗauke da abubuwa guda uku. Na farko, wanda yake ɗauke da shi ma beta cell. Wannan beta cell yana ɗauke da sinadarin insulin a cikin jikinsa, wanda shi ne yake ɗauke da 20% of insulin, shi ke samar da ainihin insulin a cikin jikin mutum. Sannan kuma akwai na uku, shine delta cell. Wannan delta cell shine yake samar da 5%, yana kuma samar da sinadarin amino acid wanda shine ke zama somatostatin. Wannan sinadari shine ainihin inda kuzarin dukkanin wani bil'adama yake, sannan kuma da garkuwar jikinsa, wanda idan babu wannan sinadari to mutum ba zai taɓa samun ingantacciyar lafiya ba gurin ƙarfin maza, gurin gani da dukkanin sauran abubuwan yau da gobe. Sannan kuma akwai ƙananan jijiyoyi Wanda ake kiransu da capillaries networks, wanda suke shigo da ita wannan pancreas sinadarai, sannan kuma suke fitowa. Sannan kuma akwai wani sinadari da ake kira da acinar cells. Wannan sinadari na acinar cell yana samuwa 90% in the human body, wato a jikin mutum, wanda kuma shi ne yake ƙarasa dagargaza abincin mutum a cikin cikinsa, wanda idan babu shi abincin jikinka ba zai taɓa narkewa ba. Dalili kuwa, aikin da abin da ake kira da gallbladder, wato matsarmama, kaɗan take yi, ita ba ta iya narka abinci, tana dai rage masa ƙarfi ne. Amma ainihin ƙarasa aikin wannan halitta ta acinar cell ita ke ƙarasawa. To wannan shine ɗan takaitaccen bayani da za mu yi akan wannan halitta da kuma irin ma'aikatanta da suke cikinta. To abin da yake haifar da ainihin ciwon sukari, masana suna cewa insulin, insulin. To shi wannan insulin menene? Wani sinadari ne wanda Ubangiji ya sanya shi dukkanin wata ƙofar halitta ta tubalin halitta yana bi yana buɗe ta ne domin abincin da Ubangiji ya ƙaddara mata za ta ci ta same shi, ko da a ce ko ƙofar gashi ce. Idan ku aka samu cewa wannan sinadari ya fara yin ƙaranci a cikin wannan pancreas ɗin, to daga nan ne mutum yake fara faruwa ga wannan larura. Sannan kuma abu na biyu shine toshewar jijiyoyin cikin saifar, wato capillaries networks, wanda suke shigan mata da bayani kuma suke fitan mata, sakamakon mai taruwar maiƙo a cikin cikinsu, sannan kuma da mai abin da kuma mai fitowar ƙarin kitse a wani lokaci. To idan aka samu cewa wayannan abubuwa sun zo sun faru ga baki ɗaya, to daga nan sai mutum ya tsinci kansa tsundum ga wannan larura ta ciwon sukari. To wannan shine ɗan bayani a taƙaice akan abin da yake haifar da ciwon sukari, da dai ban faɗi abubuwan ga baki ɗaya ba. To nau'ikan ciwon sukari sun rabu gida uku. Na farko akwai wanda ake kira da IDDM. Wannan IDDM shi ake kira da insulin dependent diabetes mellitus, wato ciwon sukari wanda ya chronic, pancreas ɗin mutum ta bushe ga baki ɗaya, ba ma ta iya samar da sinadarai da suke cikinta ga baki ɗaya, shine kamar sinadarin insulin. To daga nan ga baki ɗaya mutum sai ya shiga cikin halin ha'ula'i, wanda kuma idan ba a samu an farga ba, shine akan samu mutum ma yakan iya rasa ransa. To daga nan ne shine masana suka ƙirƙiri allurar da ake kira da insulin, wadda ake zuwa ake yin ta kullum, mutum zai ringa yin ta. Idan ko baka yi wannan allura ba, to abincin cikin jikinka ba zai ringa narkewa ba. Sannan akwai ɗan uwansa wanda ake kira da NDDM, wato non insulin dependent diabetes mellitus. Wannan shi kuma yana faruwa ne ga mutanen da suka kai shekara 40 zuwa shekara 50, waɗanda kuma suke yawaita yin amfani da abubuwan da suke ɗauke da sinadarin carbohydrate irin su shinkafa, doya, makaroni, indomie da ɓangaren su dankali da kuma ɓangaren masu dawa. Duka waɗannan abubuwan carbohydrate ne da kuma starch a jiki. Idan aka ya zamana cewa an samu waɗannan abubuwan sun wa mutum yawa a cikin jikinsa, to yakan iya kamuwa ga wannan ciwon sukarin. Kuma shine ainihin abin da idan ya chronic ɗin mutum bai farga ba, yake komawa wancan type 1 ɗin. Sannan akwai na ukunsu wanda ake kira da GDM, wato gestational diabetes mellitus. Wannan kuma nau'in ciwon sukari ne amma wanda bai da matsala. Yana faruwa ne sakamakon ɗaukar ciki ga mata, yana faruwa ne ga mata ba ga maza ba. Idan aka samu cewa mace ta ɗau ciki, to in jininta ya sama ya wuce 135 zuwa 140, to glucose ɗinta shi ma yana ɗagawa. Ainihin sinadarin glucose a jikin mutum ana so ya kasance 5.9, 5.8 shine normal a jikin mutum. To idan aka samu cewa sukarinta ya ɗaga ya tafi 6 ko 7, to sai jikinta ya ringa kumbura, fuskokin ya su ringa kumbura, ƙafafuwanta da kuma sauran wani sassan jiki. To amma shi wannan nau'in ciwon sukari, idan mace aka samu cewa ta haife jaririn da yake cikin jikinta, to insha Allahu wannan ciwon sukarin yana sauka ya koma ainihin normal gabaki ɗaya. Amma shi ma idan ya zama cewa ba ta kiyayewa kuma da abubuwan take ci, idan ta shekara 35 zuwa shekara 40, to fa yakan iya kuma zama mata permanent Daga nan kuma sai ya zama wancan type 2 ɗin. Daga type 2 ake samun type 1. To wannan shine bayanin ciwon sukari a taƙaice insha Allahu. Alamomin da mutum zai iya ji, wato sign and symptom a jikinsa, wanda zai iya gane cewa yana ɗauke da wannan ciwon sukari domin ya je ya nemi magani tun da wuri, tun kafin ya zama masa matsala, shine na farko, idan ya za ka ringa yawan jin kasala hakurin. Sannan kuma abu na biyu shine akwai abu da kira da poor appetite, wato rashin ɗanɗano a bakinka. Sannan kuma hakurin za ka ringa jin mai gajiya. Sannan kuma za ka kasance kullum mai low of manpower, ka ji ka baka da ƙarfi ga baki ɗaya. Sannan kuma me za ka ringa jin yawan ciwon baya. To wannan su ne alamomi wanda suke ƙananu wanda mutum zai iya ji a jikinsa. Sannan akwai manyan alamomi. Na farko akwai idan ka yi fitsari za ga fitsarin ya koma baƙi. Sannan kuma za ka ringa yawan ciwon ciki. Sannan kuma hakurin zuciyarka ta ringa tashi a wani lokacin. Sannan kuma idonka ba za ka ringa gani sosai ba idan dare ya yi. Sannan kuma hatta da ga jinka zai ragu. To wayannan su ne alamomin da mutum, alamomin suna da yawa amma su za mu taƙaita mu faɗa domin mu faɗakar da mutane wasu fa'idodi masu amfani ga wayanda Ubangiji ya ɗora musu wannan larura, ga kuma wayanda suke neman kariya, to sai su amfana. Na farko dai, mai wannan larura ta ciwon sukari ko kuma yana neman kariya ga ciwon sukarin bai da ita, to ana so ya ringa markaɗe kokomba, ya yayyanka shi, a sa shi a cikin blender, a sa masa ruwa kofi ɗaya, a markaɗe shi, ya sha rabin kofi da safe, rabin kofi da daddare. Kullum haka zai ringa yi tsawon sati ɗaya. To insha Allahu, ko da a ce bai rabu da wannan larura ta ciwon sukari ba, sinadarin insulin zai ringa samuwa a hankula a hankula, zai kasance ya ringa rayuwarsa ba tare da takura ba. Sannan akwai abin da ake kira da ɓangaren bitter leaf, wato shuwaka. Wannan shuwaka akan same ta a wanke ta, a ringa yin miya da ita, a zuba mata manja da kifi, mai larurar ciwon sukari ya ringa ci. Ita ma tana taimakawa gurin saukar da sukari da kuma daidaita shi a jikin mutum. Sannan sabida me? Tana ɗauke da sinadarin insulin a jikinta. Sannan kuma abu na uku shine akwai dusar gero wadda take ɗauke da abubuwa guda biyu: akwai fiber a jikinta, sannan kuma akwai insulin a jiki. Idan mutum ya samu dusar gero na aƙalla gwangwani biyu, za a daka ta, a sa mata kayan ƙanshi, a ringa ɗiban cokali ɗaya ana damawa da ruwa kofi ɗaya ko rabin kofi, ana sha da safe, ana sha da rana, ana sha da dare. To takan taimaka wa wannan halitta ta pancreas wurin daidaita sinadarai da kuma sinadarin insulin insha Allahu. Sannan abu na huɗu shine wato dusar wake. Ita ma akan same ta a dake ta, aƙalla a samu gwangwani ɗaya garinta, a ringa ɗiban teaspoon ana zubawa a cikin abinci ko cikin kunu ana sha. Takan taimakawa masu wannan larura na ciwon sukari. Sannan kuma ana samun gasasshen zomo, wato ma'ana a samu zomo a yanka shi, a babbake su amma a gasa. Mai wannan larurar ya ringa yanka yana ci lokaci bayan lokaci. To shi ma ɗauke da sinadarin insulin kuma yana daidaita ayyukan ita wannan halitta ta pancreas. Sannan kuma akwai sassaƙen darbejiya, shi ma ana daka shi a ringa zuba teaspoon a cikin ruwan zafi. In an ga dama, in an tabbatar da cewa zumar ingantacciya ce mai kyau ba mai sukari ba, to a ringa zuba cokali biyu na zumar ana sha da safe, da daddare ma sai a haka. To insha Allahu yakan taimaka wannan masu larura. To kuma shi ka san magani idan ana jarrabawa, ko da a ce baya warkar da ciwon gabaki ɗaya, to wace rana kuma ana gwadawa, Ubangiji Allah yakan sa a dace. To wannan shine bayanin ciwon sukari a taƙaice. Ma'assalam. Domin neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a namba waya kamar haka, ita ce 080 90 51 35 12. Ma'assalam.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.